Daren Litinin, idan ban manta ba, yau muna 28 ne ko ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1443, kuma shi yake daidai da 29 ga watan 5, miladiya ta 2022. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya wanda da ikonsa da dudufinsa da rahamarsa ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci na Alhaji Muhammad Indimi da ke nan cikin garin Maiduguri a jihar Borno. Wannan masallaci mai tarihi, wannan masallaci wanda ya haskaka ba iya cikin garin Maiduguri ba, ba iya jihar Borno kaɗai ba, ba iya arewacin Najeriya ba, ba Najeriya kaɗai ba, san ma iya cewa duk Afirka ta Yamma gaba ɗaya. Saƙonnin da suka riƙa fita daga wannan masallaci na karantarwa, karantarwar Musulunci, karantarwar da take miƙaƙƙiya, tatacciya, saƙonni ne waɗanda suka kaure ko ina da ina. Masallaci ne da baya buƙatar sai an yi bayanin kowane masallaci ne wannan. Waɗanda suka assasa wannan guri abin a yi musu gibɗa ne saboda irin alkhairin da wannan guri yake yaɗawa a duniya gaba ɗaya. Muna yi wa Allah godiya da ya haɗa mu a wannan yammaci a cikin wannan masallaci mai albarka. Dole ne in za a rubuta tarihi na, dole ne wannan masallaci ya kwashi kaso mai tsoka na tarihi na, domin ya assasa gurbi mai mahimmanci ƙwarai da gaske a tarihin da'awa da karantarwar da na yi ko nake yi. Abinda za mu tattauna a wannan yammaci shine ni'imar da ta tara mu a irin wannan wuri, wanda rashin sani ko rashin wannan ni'imar ne a wasu lokuta can baya ta sa muna so ba ma so muka bar wannan guri muka koma wani guri daban, duk da cewa dai zukata suna tare. To kuma yanzu Allah subhanahu wataala ya dawo mana da wannan ni'imar, gashi kuma mun sake dawowa mun haɗu a wannan guri domin ci gaba da tattauna abin da muka saba tattaunawa tsakaninmu, wanda ya shafi rayuwarmu ta duniya da lahira, ya shafi dangantakarmu da Allah subhanahu wata'ala da dangantakarmu da sauran bayansa. A cikin 'yan takaitaccen lokaci da nake da shi, zan yi mana magana akan ni'imar zaman lafiya. Wannan matashiya na tabbata a wannan yanayi babu wanda zai fi fahimtar ta kamar mutanen Najeriya. A Najeriya ma kamar mutanen Arewa, a Arewar ma musamman mutanen Arewa maso gabas, a Arewa maso gabas ɗin ma musamman mutanen Borno. Sai sun fi kowa fahimtar wannan matashiya da za mu tattauna, domin kamar yadda Larabawa suke cewa, fa bididdiha tatabayyanu al-ashiya. Abubuwa da dama ba za ka san amfaninsu ba sai lokacin da ka haɗu da kishiyoyin waɗannan abubuwa, sannan za ka gane amfanin abin da kake ciki. Ni'imar zaman lafiya ba ƙaramar ni'ima ba ce a rayuwar ɗan adam, ba ƙaramar ni'ima ba ce wacce Allah subhanahu wata'ala yake yi wa ɗan adam. Bal ma wasu daga cikin malamai suna cewa ita ce a'zamun ni'amid duniya, mafi girman ni'ima ta duniya, saboda dukkan wata maslaha da ɗan adam zai gina ko zai samu a rayuwarsa ta duniya tana samuwa ne ƙarƙashin wannan inuwa ta ni'imar zaman lafiya. Za mu ga Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda shine imamul hunafa, shugaban masu tauhidi, masu kaɗaita Allah, cikin addu'ar da ya yi ko addu'o'in da ya yi waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambata mana su a cikin Suratu Ibrahim, Wanda wasu malamai suna cewa ma a dalilin waɗannan addu'o'i na Annabi Ibrahim da suka zo a cikin Suratu Ibrahim aka bata wannan suna da Suratu Ibrahim. Amma ba don a cikinta kaɗai Allah ya ambaci Ibrahim ba, amma a cikinta kaɗai Allah ya ambaci jerin gwanan addu'o'in da ya yi ga ƙasa mai tsarki da kuma zurriyarsa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, "Idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadha al-balada aminan wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam." Ya Ubangiji na, ka sanya wannan gari, yana nufin garin Makka, ya zama gari ne mai aminci, mai zaman lafiya. Sannan ya ce ka nesantar da ni da 'ya'yana kada mu bauta wa gumaka. Malamai suka ce to ka duba yadda ya fara roƙon zaman lafiya kafin ya fara roƙon tauhidi ma, saboda a ƙarƙashin zaman lafiya ne komai zai iya tabbata cikin sauƙi. Suka ce to gabatar da addu'ar da neman zaman lafiya akan ma ya roƙi Ubangiji ya kare shi daga bautar gumaka, suka ce wannan yana nuna maka girman ni'imar da take cikin zaman lafiya. An tambayi wani daga cikin malamai, kamar yadda Ibn al-Khatib ya kawo a cikin tafsirin sama Fathul Ghaib, an tambayi wani malami da cewa da lafiya da zaman lafiya wanne ne yafi? Da lafiya da zaman lafiya. Ya ce shi yana ganin zaman lafiya yana gaba da lafiya. Ya ce babban dalilinsa a nan shi ne da za a ɗauki wato dabba kamar akuya ko tinkiya, wato dabba akuya ko tinkiya ta karye, ya ce to a hankali a hankali za ka ga ta samu lafiya, kare ta ta ɗoru, ta zo tana cin abinci, ta dawo ta ƙoshi, ta yi bulbul, ta ci gaba da rayuwarta. Ya ce amma da za a ɗauki lafiyayyar dabba tinkiya ko akuya a ɗaure ta a jikin turki, kusa da ita kuma a kawo kyarkeci ko kura a ɗaure su kusa da kusa, ya ce to akuyan nan ko tinkiyar nan ba za ta ci ba, ba za ta sha ba, sai dai ta yi ta zawayi, ta yi ta ainihin firgici, ƙarshe ma har ta mutu. To kaga ta gamu da rashin lafiya, amma rashin lafiyar bata hana ta ci ta sha kuma har ta warke ba, ta ci gaba da rayuwarta, amma tsoro da fargaba da firgici ya hana ta ta rayu, don ya hana ta ci da sha. Abinda zai nuna maka mahimmancin zaman lafiya, wato hatta ni'imar aljanna, duka ni'imomin da Allah ya ambata a cikin aljanna na kayan daɗi, kayan ciye-ciye, kayan marmari, kayan sawa, da dukkan wasu ƙyale-ƙyale da suke cikin aljanna, da za a zare zaman lafiya daga cikin aljanna, waɗannan ƙyale-ƙyale da kayan daɗi ba za su zama komai ba, ba za su zama ni'ima ba. Shi yasa za mu ga Ubangiji subhanahu wataala duk sanda yake wa bayansa albishir da kyakkyawar haɗuwa, yakan ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Babu tsoro, an cire musu tsoro, ba za su gaba da tsoro ba. Ubangiji subhanahu wata'ala da ya maganar aljanna, zaka ga yana haɗa ni'imar aljanna da zaman lafiya, saboda da wannan ne ni'imar aljanna za ta cika. Allah subhanahu wata'ala ya ce innal muttaqina fi maqamin amin. Innal muttaqina fi maqamin amin fi jannatin wa uyun yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin kadhalika wa zawwajnahum bihurin 'in yad'una fiha bikulli fakihatin aminin. Ka duba aminci da zaman lafiya sau biyu Allah Ubangiji ya ambace shi lokacin da yake ambatan ni'imomin gidan aljanna da ya tanadar wa 'yan aljanna. Ce innal muttaqina fi jannatin, innal muttaqina fi maqamin amin. Ce lalle masu takawa suna wani wuri amintacce. Sannan ce fi jannatin wa uyun, suna cikin gidaddajin aljanna, suna cikin idanun ruwa na aljanna. Yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin, suna sanye da tufafin alharini mai share-sharo, wato mai share-share da mai kauri, suna fuskantar juna.
Kazalika wa zawwajnahum bi hurin in, haka nan muka auren musu da ‘yan mata hurul ini, su ce yad'una fiha bi kulli fakihatin amini, suna kiran a kawo musu kowaɗanne kayan marmari, aminina, suna cikin aminci. Haka nan Ubangiji subhanahu wataala ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun udkhuluha bi salamin aminin. Lalle masu takawa suna cikin aljannatai da idanuwan ruwa, sannan ya ce udkhuluha bi salamin aminin, ku shige ta kuna, wato ku shige ta da aminci, kuna masu aminci ba tare da kuna cikin tsoro da firgici ba. Haka nan Ubangiji yana cewa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan fa ulaika lahum jazaa'u ad-dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurufati aminun. Allah ce dukiyoyinku da 'ya'yanku ba su ne za su kusantar da ku zuwa gare mu ba, sai wanda ya yi imani ya yi aiki na ƙwarai. Allah ce to waɗannan suna da sakamako ninkin ba ninkin saboda aikin da suka yi kyawawa. Wahum fil ghurufati aminun, sannan kuma suna amintattu a cikin gidajen benaye. Kaga da ya sifanta zaman su a aljanna da abin da ya tada musu na kyawawan sakamako, sai ya ce suna cikin gidajen benaye aminun, a cikin aminci da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama yake dunkule jin daɗi na rayuwar duniya cikin wasu kalmomi, kamar yadda ya zo a cikin hadisin da Abu Dawud ya ruwaito da waninsa: man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. من أصبح منكم آمنا في سربه, wanda daga cikin ku ya wayi gari yana zaune lafiya, kwance lafiya cikin jama'arsa, mu'afan fi jasadihi, yana da lafiya a jikinsa, inda huqutu yawmihi, yana da abincin da zai ci a ranar. Annabi ya ce faka annama hizat lahu dunya bi hadafiriha, to wannan kama an tattara duniya ne gaba ɗaya an danga masa. Farkon abin da annabi ya faɗa shine zaman lafiya, ka samu zaman lafiya a cikin jama'arka. Man asbaha minkum aminan fi sirbi. Za mu ga Ubangiji subhanahu wataala ya gorantawa mutane zaman lafiyar da ya ba su, musamman waɗanda suka samu zaman lafiya lokacin da ake cikin tashe-tashen hankula a lokacin jahiliya kafin zuwan musulunci. Ƙasashen Larabawa ba su da kwanciyar hankali saboda babu wata doka ta Allah da take hukunta su. Kowa yana yin gaban kansa, kowa yana yin abin da ya ga dama. Mai ƙarfi yana cutar da mara ƙarfi, ana alfahari da zalunci. Wanda ya fi kowa zalunci shine yake da abin faɗa ya yi alfahari da shi. Wani mawaƙi yana sukan wata ƙabila, yana mata zambo, na ce: qubayyilatun la yaghdiruna bi dhimmatin wa la yadhlimuna an-nasa habbata khardali. Ce wata ƴar ƙaramar ƙabila ce, in an yi alkawari da su ma ba sa iya karyawa saboda rashin ƙarfi da rauninsu da tsoronsu. In an yi musu, an yi alkawari da su, ba sa iya karya, kuma ba sa iya zaluntar mutane komai. Wato shi a nan abin kushe ne gare su. Shi yasa maƙula na unsur akhaka zaliman aw mazluman a lokacin jahiliya iya nan haka suke ɗaukan ta, kai taimaki ɗan uwanka, shi ne ya zalunci ko shi aka zalunta. Idan aka ce a fito faɗa, kawai fitowa ake, babu wanda zai ce saboda me za mu je mu faɗa, me aka yi mana, wa ya cuce mu da za mu yaƙe shi. La yas'aluna akhahum hina yandubuhum ila alqital ala ma qala burhana. Da sun ji dan wace a fito a ɗauko makamai, shikenan kowa zai ɗauko, ba mai cewa saboda me, ina za a, me aka yi, me ya faru.
To a wannan lokacin ƙasar Makka tana zaune lafiya. Larabawan Makka, musamman Ƙuraishawa, suna zirga-zirgarsu a lokacin da garuruwan da suke gefe da shi suke cikin tashin hankali da rashin zaman lafiya. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, ya zo musu da shari'a, ya zo musu da shari'a, ya zo musu da tauhidi, suka ce ba za su bi shi ba. Wa qalu inna tabi'il huda ma'aka nutakhattab min ardina. In muka bi ka, to za a zo a wabshe mu daga ƙasashen mu, wato za a riƙa kawo mana yaƙi, ana kwasan mu a ribatattun yaƙi, saboda kamar mun tsokano sauran ƙabilu ne. Allah ce: awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay rizqan min ladunna walakinna aktharahum la ya'lamun. Allah ce ba sun manta ba mu tabbatar musu da gari mai wato mai alfarma ba kuma mai zaman lafiya, shine garin Makka. Sun manta da wannan? Wato suna cikin wata ni'imar da bai kamata a ce sun ƙi karɓar shiriyar Allah ba yayin da ta zo musu. Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim afa bil batil yu'minuna wa bi ni'mati llahi yakfurun. Basu ga cewa yadda muka mayar da Maka ta zama wani guri mai hurumi ba, wani guri mai alfarma kuma mai aminci, a yayin da ake wabce mutane daga garuruwan da suke gefensu. Yanzu da ƙarya za su yi imani su kafircewa ni'imar Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi ma irin ya yi wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama irin wannan gurin da ni'imar da ya ba su. Wadhkuru idh antum qalilun mustad'afuna fil ardi takhafuna an yatakhatafakum an-nas faawakum wa ayyadakum bi nasrihi wa razaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam ku tuna, ya ce wa annabi da sahabbansa ku tuna idh antum qalilun mustad'afuna fil ard, lokacin da kuke ɗan kaɗan sannan kuma ba ku da ƙarfi a bayan ƙasa, kowa yana kai muku hari, yana kai muku farmaki saboda yawan rashin yawan ku da rashin ƙarfin ku. Amma Ubangiji ya tattaro ku, ya ƙarfafe ku da nasararsa, ya azarta ku daga haɗaɗɗen abubuwa domin ku gode masa. A nan Ubangiji yana gaya wa annabi da sahabbansa irin ni'imar da ya ba su ta kwanciyar hankali da zaman lafiya da nasara. Saboda haka za mu ga a tarihin annabawa duka Ubangiji subhanahu wata'ala ya haɗa mana rayuwarsu da batun zaman lafiya da kwanciyar hankali da cire musu tsoro. Mun ji yadda Annabi Ibrahim yake addu'a, kuma Allah ya karɓi addu'arsa ne ya sanya garin Makka inda zurriyarsa za su rayu, ya sanya sa gari ne amintacce. Allah ce ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amna man dakhalahu kana amina. Ubangiji ya tabbatar da wannan zaman lafiyar a cikin wannan gari na Makka, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda Annabi Ibrahim alayhi salam ya yi addu'a. Haka nan za mu ga Annabi Yusuf alayhi salam, Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya mana lokacin da iyayensa suka baro ƙasar Sham, ƙasar Falasɗin, suka taho Masar lokacin yana ya samu wannan sarauta. Ubangiji ya ce falamma dakhalu ala Yusufa awa ilaihi abawaihi wa qala adkhulu Misra insha Allahu aminin. Yayin da suka shiga ƙasar Masar, sai ya jawo Yusufu, sai ya jawo iyayensa biyu, ya ce ku shigo garin Masar da yarda Allah kuna amintattu, wato kuna cikin kwanciyar hankali ba tare da tsoro ba. Annabi Musa alaihi salam, Ubangiji subhanahu wataala ya masa alkawarin samun kwanciyar hankali da cire masa tsoro tun a karan farko da zai bashi sako. Ubangiji subhanahu wataala cikin mu'jizar da ya koyar da shi ya nuna masa mu'jizarsa ta sanda, wa alqi asaka falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannun walla mudbiran wa lam yu'aqib ya Musa aqbil wa la takhaf innaka min al-aminin. Lokacin da Allah ce ya jefar da sandarsa, yana jefarwa ya ga ta zama wani wata mucijiya tana watsal-watsal tana gudu, sai ya juya a guje Bai dawo ba. Allah ya kira shi, ya Musa aqbil, ka dawo, Musa dawo, kada ka ji tsoro, innaka minal aminin, kana cikin wanda suke za su samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Haka nan za mu ga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi Fathu Makka, farkon abin da ya fara nuna wa mutanen Makka shine zaman lafiya. Lokacin da ya samu nasara akan mutanen Makka, ya zanto Makka ta fada hannun musulmi bayan shekaru da aka ɗauka suna gana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa azaba da ƙiyayya da ƙeta. Allah ya ba shi nasara. Lokacin da ya shiga Makka da sahabbansa, ga manya-manyan kafirai a ciki waɗanda sun cutar da shi, sun cutar da sahabbansa, sun kashe masa mabiyansa da yawa, sun ƙwace dukiyoyinsu da gidaddajinsu. Amma farkon abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwantar musu da hankali a kansa shine za su zauna lafiya, za su samu zaman lafiya. Man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin, wa man alqa silahahu fa huwa amin, wa man dakhala darahu wa aghlaqa babahu fa huwa amin. Haka Annabi ya sa aka yi ta shela a cikin garin Makka, lungu lungu, sako sako, wanda duk ya shiga gidan Abu Sufyan to ya tsira. Haka nan wanda ya shiga gidansa ya rufe, shi ma kada a taba shi. Haka nan wanda ya shiga masallaci mai alfarma, ya shiga cikin masallaci na Makka, shi ma kada a taba shi. Wanda ya aje makaminsa ba a gan shi da makami ya fito da niyyar fada ba, shi ma kada a taba shi. Kaga kowa ma kenan. To wannan yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna wa mutanen Makka na ni'imar da ya zo musu da ita. Sana abin da zai ƙara sa mu ƙara fahimtar girman zaman lafiya da kuma muhimmancinsa a rayuwar ɗan adam shine ita kanta ibada, wanda a dalilinta Allah ya halicce ni, ya halicce mu, ya halicce mu gaba ɗaya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ita kanta ibadar ba za ta samu ba idan babu zaman lafiya. Na tabbata abubuwan da nake faɗa da yawa waɗanda muke nan mun gani a ƙasa, mun shaida. Karantarwa irin wannan lokacin rashin zaman lafiya ina za ta yi? Babban abin da mutum yake takama da shi shine aƙida, ko yadda aƙida. To in babu zaman lafiya ba za a samu karantarwa ba, saboda haka aƙida za ta ɓace. Idan tsoro ya yi tsoro, ya zanto kuma babu karantarwa ingantacciya, to a nan ne mutane kuma za su riƙe wani abu ba Allah ba, domin suna neman tsira. Kaga an ba mutane guraye da layu, a ce ga maganin bindiga, maganin wuka, maganin waye, kau dabara, abin nan, shashatau, wace ce, gashi nan dai. Saboda haka sai kaga mutane sun bazama, sun shiga cikin matsafa, suna neman wai abin da za su kare kansu. Yanzu jihohin da bandits ɗin nan yayi yawa, in ka ji irin abubuwan da mutane suka koma na bin matsafa da neman wasu ƙulle-ƙulle a hannunsu, wai abin da za su kare kansu daga 'yan bindiga, abin da za su ɗaura a jikinsu, wai ko an harbe su bindiga ba za su ci su ba, ko an sare su kaifi ba zai ratsa su ba. Wani ɗan uwa yake cewa wani kisa da aka shigo wani ƙauye aka yi, aka kashe mutane, gawa ta kusa wajen 40 da wani abu. Ce da aka zo yi musu wanka, a yi musu sutura, duk wanda aka ɗauko jikinsa duk layu ne, layu da guraye. A da waɗannan abubuwan duk an fara mantawa da su saboda karantarwa da ta yawa. To rashin zaman lafiya sai ya sa wasu mutane sai suka ƙara shigowa da waɗannan abubuwa wai don mutane su samu tsaro. Shi yasa kamar yadda muka gabatar, Annabi Ibrahim alayhi salam da ya tashi addu'a sai ya roƙi zaman lafiya, sannan ya maganar ibada da kaucewa bautar gumaka.
Rabbi ij'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Sai dai gabatar da neman zaman lafiya, saboda gudun rashin zaman lafiya zai iya jefa mutane cikin shirka. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce zai canza musu da zaman lafiya bayan tsoron da suke ciki, suna bauta mun ni kadai, ba su haɗa komai da ni. Saboda haka aƙida ɗin kanta, wanda a dalilinta Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci sammai da ƙasa da abin da yake cikinsu, da aiko da manzanni, da saukar da littattafai, da aljanna da wuta, saboda aƙidar idan babu zaman lafiya sai kaga cewa aƙidar ma tana samun, tana sakwarkwacewa, tana shiga wani yanayi. Ita kanta sallah wannan, in ya zanto babu zaman lafiya, ba yiwuwa take yadda ake so ba, kamanninta sai ya canza. Ka duba a halin fada da yaƙi, Ubangiji subhanahu wataala ya ce hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanit fa in khiftum farijalan aw rukbanan, ce fa idza amintum fadhkurullaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Ka duba, Ubangiji ya fara cewa ku kiyaye salloli, hafizu ala salawat, ku kiyaye salloli, wato ku yi salloli yadda aka ce ku yi, ku yi alwala, ku fuskanci alƙibla, ku yi tsayuwa cikin nutsuwa, ku yi kabbara harama, ku yi ruku'u cikakke, ku yi sujjada cikakkiya, ku samu cikakkiyar nutsuwa. Shine muhafaza ala salawat. Salawat fi awqatiha bi arkaniha wa wajibatiha wa mustahabbatiha wa sunaniha wa fara'idiha, shine muhafaza ala salawat. Ce ku tsaya gaban Allah qanitina khashi'ina, kuna masu kankantar da kai, masu da'a ga Allah. To sai ka batun tsoro. To in aka samu tsoro, waɗannan abubuwan muhafaza ala salawati bi hadhihi shurut, da waɗannan sharuɗan ba su yi ba. Ce fa in khiftum, in kun shiga halin tsoro, fa rijalan aw rukbana, to kawai ku yi sallar ku a guje kuke akan kafafuwan ku ko ku akan ababen hawan. Kaga manya manyan rukunan sallah duk sun zube. Saboda me? Saboda fa in khiftum, saboda tsoro. Ashe kaga ita kanta sallah ba za ta samu yadda ake so ba a yi ta akan kari, a lokacinta, a yadda ya kamata a yi ta, in akwai halin tsoro. Shi yasa a ciki bayan Allah subhanahu wataala ya faɗi sallar tsoro da yadda ake, idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salat, har zuwa ƙarshe. Ce fa idza qadaytumus salat, fa idza qadaytumus salata, wa idza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, fa idza itma'anantum fa aqimus salat, inna salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta. Ce in ko gama sallah, to ku ambaci Allah a tsaye ko a zaune ko a abin nan ko a shingide ko a kwance. Sai Allah ce fa idan ma'anantum, in kun samu nutsuwa, hankali ya kwanta, tsoro ya kau, fa aqimus sala. Kaga maganar sallah Allah yayi, amma da yake sallah ce ta halin tsoro, sai ya sake kuma maimaita ta bayan an samu nutsuwa, sai ce fa aqimus sala, saboda yanzu ne za ku zo da ita da yadda rukunanta suke. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Aikin hajji rukuni ne daga cikin rukunan sallah, amma an san zaman lafiya da amnu tariq, hanyar da zaka bi ka je aikin hajji, sharadi ne da sai idan ya samu sannan hajjin yake zama wajibi akan wanda yake wajabta a kansa. Inda mutum zai mallaki duniya da abin da yake cikinta, amma hanyar da zai je ya bi hajji, ya je ya hajji, babu kyau, babu zaman lafiya, an sauke masa wannan hajji. Liman istata ilaihi sabila da Allah ya faɗa, annan al-istita'a ta ƙunshi amnu tariq, hanyar ta zama babu tashin hankali, babu fargaba, babu tsoro. Shi yasa a cikin ayoyin hajjin Allah ya fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al Hajj famastaysara min al Hajj. Fa idza amintum, in kun samu zaman lafiya, kwanciyar hankali, to wanda yayi tamattu'i, yayi umara, ya tamattu'i, yayi hajji, to sai ya yanka abin da ya sawwaka na hadiya. Mu duba mu ga Allah subhanahu wata'ala lokacin da yake magana akan mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yayi, ya gaya wa sahabbansa bayan an kwashe shekaru ba su da ikon su shiga garin Makka, mahaifarsu, su je su yi dawafi, su yi umara. Allah subhanahu wata'ala ya nuna wa manzansa sallallahu alaihi wasallam a mafarki cewa gashi sun shiga garin Makka, sun je Ka'aba, sun yi dawafi, sun yi umara, ga wasu daga cikinsu sun aske kansu, sun yi kwalkwabo, wasu kuma sun yi saisaye. Sai fito yake gaya wa sahabbansa cewa gashi ya mafarki, kun san kuma mafarkin annaba gaskiya ne. To saboda haka aka zo Allah subhanahu wataala aka zo lokacin fitar abin Umar yayi, suka fita Umratul Hudaybiyah shekara ta 6, suka fita su je su yi umara. Suna zuwa aka hana su shiga, mushrikai suka ce ba za su shiga ba. Aka kai ruwa rana, aka tada jijiyar wuya, har kamar yaƙi ma ya barke tsakanin musulmi da Ƙuraishawa a wannan lokaci. Daga ƙarshe aka yi sulhu akan cewa su tafi sai wata shekarar sa dawo, za a ba su 'yan kwanaki su shiga su yi umarar. Sahabbai suka dawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu yayi umara ba, sahabbai ba su yi umara ba. Wannan ta sa abin ya damu sahabbai. To gashi Annabi ya yi mana mafarki za mu je umarar nan, amma gashi an hana mu, ba mu samu mun je ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to na gaya muku cewa wannan shekarar ne? Ai ban ce muku a wannan shekarar ba. Allah subhanahu wataala ya ce wa laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al-masjid al-harama in sha'a Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu faj'ala min duni dhalika fathan qariba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce haƙiƙa Allah ya tabbatar da gaskiyar mafarkin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. La tadkhulunna al-masjid al-harama in sha Allah, lalle tabbas za ku shiga masallaci mai alfarma da yarda Allah, aminina, kuna masu aminci, kuna masu kwanciyar hankali, muhalliqina ru'usakum, wasu ku suna kwalkwabo, suna aske kawunansu, wa muqassirin, wasu ku kuma suna saisaye, la takhafun, ba tare da tsoro ba. Allah ya san abin da ba ku sani ba, saboda haka ya sanya muku wani fatahi na kurkusa kafin wannan, domin kafin wannan shigar da Allah ya ce za su yi, Annabi ya mafarki, Allah ya gaya mai nuna masa, bayan sun je ba su samu damar shiga ba. A wannan aka samu sulhul Hudaybiyah. Sulhul Hudaybiyah fatahi ne babba Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda a dalilin sa musulmi sun ga abubuwa da yawa. Sannan aka samu fathu Khaybar, wanda fathu Khaybar babu wanda ya musharaka a cikinsa sai waɗanda suka fita zuwa wannan umar. Sauraka faja'ala min duni zalika fathan qariba. To za mu ga cewa musulunci shi karan kansa ya fi yaɗuwa in ana zaman lafiya. Da'awa ta fi samun dama ta shiga duk wani ƙauye, wani loko, a samu damar karatuttuka, a samu damar wa'azuzzuka, laccoci, programs. Idan babu zaman lafiya, ta ina wannan za ta yi? Ba za ta yiwu ba. Kana gani masallaci nan ba za ka iya fita ba, masallaci wannan ba za a iya fita ba, ballantana a je a sa darasi. Limamai gaya musu ake, inda ma ake iya zuwa masallaci a yi juma'ar, cewa ake in an je a takaita huɗu ba, kada a tsawaita ma wani abu ya faru. Za a shiga masallaci cikin tsoro, za a yi sallah cikin fargaba da firgici. To ta yaya musulunci a haka zai yadu ya kankama? Halin tsoro ba zai yiwu ba. Za mu ga Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewa Annabi Musa alaihi salam farkon da'awarsa, tsoron Fir'auna ya hana mutane su imani. Fir'auna tun gabanin zuwan Annabi Musa daman yana cutar da mutane, kuma Annabi Musa ya zo da wani abin da ya saba wa abin da yake kiran mutane a kansa gaba ɗaya. Saboda haka duk wanda ya matsa Annabi Musa alaihi salam sai ya cutu.
Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce fama amana li Musa illa dhurriyyatun min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim an yaftinahum wa inna fir'auna la'alim fil ardi wa innahu lamina al-musrifin. Ubangiji ce babu wanda suka yi imani da Annabi Musa sai 'yan samari kaɗan daga cikin mutanensa, saboda tsoron Fir'auna da jama'arsa kada su fitine su, kada su azabtar da su. Tsoro ba wai don ba su gamsu da abin da Annabi Musa ya zo da shi ba, saboda tsoro. Haka tsoro yana hana da'awa ci gaba, rashin zaman lafiya yana hana da'awa yaɗuwa. Amma ka duba lokacin da Allah ya halaka Fir'auna da shi da mutanensa da rundunarsa, ka duba a cikin hadisin shafa'a, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin as-sab'in alfan wanda za su shiga aljanna bi ghairi hisab. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai na gano wani annabi, wa ra'aytu sawadan aziman, sai na ga wasu jama'a dandazo masu yawan gaske, saddal ufuq, daga nesa wannan yawan nasu har ya wato haɗe da sararin samaniya saboda yawan mutanen. Yace farajautu an takuna ummati. Annabi ce na yi fatan ya zama wannan dandazon al'umma da nake ganin su ga sunan tahowa al'umma ta ce. Sai aka ce da shi haza Musa wa qaumu, wannan annabi Musa ne da mutanensa. Wannan da yake nuna maka cewa da Allah ya ce fa ma amana li Musa illa dhurriyatun min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim an yaftinahum. Wannan lokacin da Fir'auna yake da rai yake gana wa mutane azaba ba gaira ba dalili, musamman kuma waɗanda suka bi annabi Musa, ya hana mutane da dama su rabi annabi Musa su karɓi da'awarsa. Amma bayan Allah ya halakar da Fir'auna da mutanensa, jama'a da yawa sun imani da annabi Musa. Shi yasa jama'arsa suka zo ranar gobe kiyama dandazo mai yawa, har annabi sallallahu alaihi wasallam ya fatan ya zanto al'ummarsa. Ka duba lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa Umratul Hudaybiyah, adadin mutanen da ya fita da su a wannan lokacin duduru ba su wuce 500,000 ba. Shine aksa wato alƙalamin lissafi da ake faɗa, mutum 500,000 su suka yi sulhul Hudaybiyah, su suka yi annabi mubaya'a. Amma bayan shekara 2, bayan an yi sulhu da Qurayshawa na shekara 10 ba yaƙi ba faɗa, za a zauna lafiya, mai so ya bi annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya kulla kawance da shi daga cikin kabilun Larabawa ya je ya kulla, mai son ya yi kawance da Qurayshawa shi ma ya je ya kawance. Don a lokacin waɗanda suke kusa da garin Makka kamar Da'ifa da sauransu suna jin tsoron su haɗa kai da annabi sallallahu alaihi wasallam, ballanta nasu musulunta. Wannan sulhu na Hudaybiya yasa aka samu wannan damar. To bayan shekara 2 da 'yan watanni annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo fathu Makka a shekara ta 8. A lokacin annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da runduna sun kai 10,000. Kaga bayan shekara 2 rak da yin sulhul Hudaybiyya, saboda irin mutanen da suka riƙa shiga addinin musulunci, wanda yake nuna maka cewa duk sanda aka samu zaman lafiya to addinin musulunci yana yaɗuwa. Don haka babu wanda yake son ma a zauna lafiya irin musulmi, saboda shi ya fi kowa ribatar zaman lafiya, shi yake da abin da zai tallata, wanda yake da haja yake da abin da ake sha'awa saya, shi yake son kasuwa ta zauna lafiya, saboda shi yake da abin da zai tallata kuma mutane suna son su saya. Amma wanda yake tsiya-tsiya ba shi da komai, zai so ma hargitsi ya tashi a fasa kowa ya rasa. Shi yasa musulunci yana samun ɗaukaka, yana samun ci gaba idan ana zaune lafiya. Don haka wanda zai tuhumi musulmi da rashin zaman lafiya bai san waye fi ribar zaman lafiya ba. Shi yasa zaka ga dukkan makiya na duniya ba sa son su ga musulmi sun zauna lafiya a duk inda suke. Zaka ga suna ƙoƙarin hura wutar rigima. Kullama awqadu naran lil harbi atfa Allah Ba su so ba, saboda matuƙar ana zaune lafiya za a yi da'awa, za a karantar. To matuƙar kuma aka bar musulmi ya faɗi addininsa da aƙidarsa, aƙida ce da take tafe da daidai da fitrar da Allah ya wa ɗan adam, fitratallahi allati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqillah. Tun farko da yadda Allah ya halitta ɗan adam, ya halicce ta ne ta karɓi tauhidi, ba ta karɓi shirka ba. Zaka daga zarar aka shiga yi wa mutane bayani, ko da a ce fitrar tasu ta gurɓace, to nan da nan za su da hayyacinsu, sai kaga sun karɓi da'awar. Don haka wajibi ne mu tsaya mu ga mun kiyaye wannan ni'ima ta zaman lafiya ta hanyar yi wa Allah godiya. Godiya ga Allah subhanahu wata'ala shine tsayawa bisa biyayya gare shi da kiyaye dokokinsa da aiki da shari'arsa da kaucewa haninsa. Wannan shine godiya ga Allah. La in shakartum la azidannakum. In muka tsaya muka yi wa Allah godiya yadda ya kamata, to Ubangiji subhanahu wata'ala zai ƙara mana. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala bai da sha'awar ya jefa mu cikin wahala da azaba. Ma yaf'alu Allah bi'azabikum in shakartum wa amantum. Da za ku yi godiya, ku gode wa Allah, me Allah zai yi da azabtar da ku? Duk wata wahala Ubangiji ba zai so ku da ita ba. To bin Allah subhanahu wataala shine yake tabbatar da bin godiya ga Allah subhanahu wataala ta hanyar yi masa biyayya, shi ke tabbatar da samun zaman lafiya. Da ƙarƙashin zaman lafiya kuma dukkan wani abin da ɗan adam yake so ya samu na kwance na yalwar arziki da ni'ima, nan kuma yake samuwa. Wannan wani abin ne wanda yake badahi. Duk wani mai ƙwaƙwalwa da tunani ya san cewa in ana tashin hankali babu yadda za a yi arziki ya haɓaka. Ko da akwai waɗanda za su amfana da rashin zaman lafiya kamar yadda muke gani a yanzu, ba za su ji daɗin arzikin ba. Don ba a zauna lafiya ba, ina za ka zauna ka ji daɗin arzikin? Ka sa ta ka wawura, amma ba zaman lafiya, ta yaya za ka ji daɗin arziki? Ba za ka ji daɗinsa ba. Ta ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Fa'aradu فأرسلنا عليهم سيل العارم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا فهل نجازي إلا الكفور. Allah ba mu labarin Saba, wani gari a cikin ƙasar Yaman wanda Allah ya albarkace shi da ni'ima da arziki da yalwa da kayan amfanin gonaki. Madatsar ruwa ce da ta keta tsakanin garin guda biyu, da abin nan dama garin da haunin garin, gabashinsa da yammacinsa, ruwa ne ya tsaga. Saboda ka kowane lokaci cikin ni'ima suke, su yi noma rani da damana. Irin masu ba da tarihin nan da suke so su baka hoton yadda ni'imar da take ciki, musamman ni'imar kayan amfanin gona da yake da marmari da yake cikin garin, ce inda mace za ta ɗauki wato abin nan wani daro haka ta ɗora a kanta, ta kama hanya tana tafiya tsakanin gonaki, kafin ta je inda za ta je wannan daren ya cika da kayan marmari, saboda bishiyoyi za su ta zubowa ce, ba sai ta tsinka ba. Allah ce baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Wannan gagari mai daɗin zama, mai daɗin zama, ga Ubangiji kuma mai gafara. Amma maimakon su riƙe wannan ni'imar su yi wa Allah godiya, fa a'radu, sai suka bijire wa Allah. Fa arsalna alaihim saylal arim, sai muka sakar musu da ambaliyar madatsar ruwan arim ta cinye garin. Baddalnahum bi jannatayhim jannatayn zawati ukulin khamtin, muka canza musu waɗannan gonakin nasu biyu da wasu gonakin guda biyu waɗanda suke da ‘'ya'yan itatuwa masu ɗaci da goruba da wani abu na magarya kaɗan. Zalika jazainahum bima kafaru, haka muka saka musu saboda butulcin su. Tifal nujazi illa al-kafur. Cikin ni'imar da Allah ya musu ta zaman lafiya, Yaman ga kuma ƙasar Sham, Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya sanya Lokaci an sanar da ni dan da ban san tasu. Eh, ban san dai nawa ka bani ba. Nawa nake so. Ina tare da 'yan uwana, ba zan gaji ba. Saboda haka ƙasar Yaman, ƙasar Sham ƙasa ce mai albarka. Gari ne da Allah subhanahu wataala ya yi masa albarka ta amfanin noma, ta kayan marmari da yawa. Ubangiji subhanahu wataala cikin ni'imar da yawa mutanen Saba a wannan lokacin, waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha quran zahira wa qaddarna fiha as-sayr siru fiha layali wa ayyaman aminin. Allah sai ya sanya wasu garuruwa bayyanannu, wasu alƙaryu fitattu tsakanin ƙasar Saba'u da kuma garin Sham, ta yadda idan mutum ya tashi zai tafi daga Saba zai shiga ƙasar Sham, ba sai ya ɗauki wani kayan guzuri ba, ba sai ya kayan guzuri ba, saboda da ya iya tafiya gari ne zai iske, ba buƙatar ya yi kayan abinci. Da ya je garin shi kenan ya samu wurin da zai zauna ya sauka ya ci abinci, in ta kama ma ya bacci, in dare ya kwana a nan ya ƙara gaba. Babu tazara tsakanin gari da gari. Ƙuran zahira wa qaddarna fiha as-sayr. Allah ce muka takaita zangon tafiya tsakanin garuruwan. Saboda haka duk tafiya duk nisanta idan ya zanto cikin gari kake yin ta, daga gari sai gari, daga gari sai gari, na farko ka samu nutsuwa, sannan kuma baya buƙatar sai ka yi babban guzuri. Allah ce ku yi tafiya dare da rana a ciki. Wannan shine cikar amnu da zanto za ka iya tafiya dare da rana. Siru fiha layali wa ayyaman amina, ku yi tafiya dare da rana kuna amintattu a cikinsu. Amma saboda mutunci na 'yan tubarkalla, faƙalu rabbana ba'id baina asfarina, sai suka riƙa addu'a, musamman waɗanda suke da wadata, suke ganin ai yadda tafiyar nan take takaitacciya daga gari zuwa gari, kowa ma zai iya yi, ba ko baka samu guzuri da yawa ba kana iya abin nan, kana iya tafiyar. In ka je nan ka yada zango ka tsaya, in ma kwadago za ka yi ka samu abin da za ka samu ka ƙara gaba. Sai suke ganin cewa to a nan ta yaya waɗanda suke da wadata masu hannu da shuni zai zama su kaɗai suke da wannan damar su yi tafiya. Suka ce ya Ubangiji a kawar da waɗannan garuruwan ta yadda sai wanda yake da abin hawa kuma yake da kuɗin da zai yi guzuri isasshe sannan zai iya tafiya. Ba'id baina asfarina, ya Ubangiji ka ne ka sa tazarar zango tsakanin tafiye-tafiyenmu. Wa zalamu anfusahum, sai suka zalunci kansu. Fa mazzaqnahum kullu mumazzaq, ce muka yi kace-kace da su. Ya zama na Ubangiji subhanahu wataala ya fasa su, sun watsu duniya, mu suka zama tarihi. Waja'alnahum ahadith inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. Saboda haka mutum ya tsaya ya yi wa Allah godiya bisa ga ni'imar da Allah subhanahu wataala ya masa. Daga cikin abin da yake tabbatar da zaman lafiya ya ɗore, kaɗaita Ubangiji subhanahu wataala, kaucewa tsafe-tsafe, tsubbace-tsubbace, shirka da Allah. Kauce ma waɗannan abubuwa suna tabbatar da zaman lafiya, domin Ubangiji subhanahu wataala ya sharɗanta wannan. Wala numakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yumakkinanna lahum dinahum irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Saboda haka sharaɗin ka samu wannan zaman lafiya mai ɗorewa shine riƙe tauhidi da kaɗaita Ubangiji subhanahu wata'ala da bautar Allah yadda ya ce a bauta masa. Li'ilafi Quraish ilafi rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah ya ga Qurayshawa, shi Allah ya muku ni'ima, kun saba tafiye-tafiye lokacin bazara, lokacin rani, lokacin abin nan sanyi, ku je Yaman, ku je Sham. Allah ce to falyabudu rabb hadha albayt, su bauta ma ubangijin wannan ɗakin, ma'ana su kadaita shi da bauta, wanda shine at'amahum min ju'in, ya ciyar da su daga yunwa kuma sannan ya amintar da su daga tsoro. Daga cikin abin da zai Bayar da zaman lafiya mai ɗorewa, ɗabbaka hukunce-hukuncen Allah, musamman ga waɗanda suke masu laifi. Duk sanda aka samu mai laifi, to a yi masa hukunci da shari'ar Allah. Wanda ta kama a yanke hannunsa saboda sata yayi, a yanke masa. Wanda ta kama a yi masa bulala, a yi masa bulala. Wanda ta kama a jefe shi, a jefe shi. Wanda ta kama a kashe shi, a kashe shi. Wanda ta kama a yanke masa hannu da kafa a tarnaƙi, a yanke masa. Tsayi da shari'ar Allah yana daga cikin abin da Allah yake ba wa mutane zaman lafiya a ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa ma lam tahkum a'immatuhum bi kitabillah wa yatakhayyaru mimma anzala Allah ja'ala Allah illa ja'ala Allah ba'sahum bainahum. Matukar shugabanninsu ba za su yi hukunci da littafin Allah ba, ba za su iya ɗaukan abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar ba su fifita shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, sai Allah ya sanya rikicinsu a tsakaninsu. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. Haka Allah ya bai yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam alkawarin al'umma sama za su yi fada a cikin a junansu ba, amma abin da zai jawo rikicewar zamantakewa tsakaninsu shine su yi watsi da hukuncin Allah. Da zarar suka yi watsi da sunan Allah, to za su rasa zaman lafiya. Kuma abin da yanzu muke gani ma kenan, ba shari'ar Allah ba, shari'ar da su ɗan adam ɗin ya rubuta ya ce ya yarda shi zai yi wannan, ba a kiyaye ta. Sau nawa za a kama mai laifi sai ya fi ka gata. In ka kai mai laifi kotu ko ka kai shi gurin 'yan sanda, in ba a yi sa'a ba sai reshe juye da mujiya, kai ka dawo kai ne abin tuhuma. Saboda mai? Saboda rashin gaskiya da yawa. To a irin haka ina za a samu zaman lafiya? Ta ina? Ba za ta samu ba. Al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, tsayawa da umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna, wannan yana taimakawa wajen Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsare al'umma. Falamma nasu ma dhukkiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anil su' wa akhadna alladhina zalamu bi'adhabin ba'isin bima kanu yafsukun. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce yayin da suka yi watsi da abin da ake musu wa'azi da shi, Allah ce sai muka tserar da waɗanda suke hana mummuna. Wa akhadna alladhina zalamu, muka kama waɗanda suka yi zalunci, bi azabin ba'isin, da mummunar azaba saboda fasikanci da suke. A nan Ubangiji sai bai nuna cewa ya tserar da waɗanda suka yi shiru suka yi gumba ko da ko ba sa aikatawa, sai ya ce ya tserar da waɗanda suke hanawa. Ashe kaga dole in ana son zaman lafiya a samu waɗanda za su tsaya da umarni da kyakkyawan aiki da hana mummuna. فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم تبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. Saboda haka ana buƙatar a samu mutanen kirki da za su hana mummuna daga cikin al'umma, za su hana mummunan aiki a cikin al'umma, wanda wannan yana kawo wato zaman lafiya. Sannan addu'a tana cikin abin da yake tabbatar da zaman lafiya. Mu yawaita addu'a a cikin sallolinmu, yayin da muka yi azumi na nafila ko na farilla, yayin da muka aikata alkhairi, sadaka ce, kyautatawa ne, karatun alkur'ani ne, mu riƙa addu'a muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu zaman lafiya. A cikin sunan Abi Dawud akwai hadisin Abdullahi dan Umar da yake cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana addu'o, yana da safe yakan yi irin wannan addu'o'i. Insha Allahumma inni as'aluka al'afiyata fid dunya wal akhirah, Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiya fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali, Allahumma astur awrati wa amin rawati, Allahumma ihfazni min bayni yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi'azamatika an ughtala min tahti. Wannan yana daga cikin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, yana roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsare shi, ya tsare shi ta gabansa ta bayansa, ya fitar masa da tsoro da fargaba.
Musulunci addini ne na zaman lafiya. Babu addinin da yake karantar da ‘'ya'yansa zaunawa lafiya irin musulunci. Ko firgita musulmi aka hana ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya ɗauki makami da sunan wasa yana nuna ɗan uwansa, ba ma wai da barazana ba da tsoratarwa, a'a, da sunan wasa. Laisa minna man hamala alaina silah, shi ba mu ba wanda zai riƙa daga mana makami. Ba yana nufin wanda zai fito yaƙe su ba, a'a, yana nufin wanda zai riƙa daga makami yana nuna wa ɗan uwansa, yana dariya ko yana tsoratar da shi. Maƙocinka ya zauna da kai lafiya, kada ya riƙa fargaba da irin abin da za ka yi masa. Annabi ce wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, har sau uku. Qila man ya rasulullah? Qala man la ya'manu jaruhu bawa'iqa. Ce wallahi ba zai zama mai imani ba, ba zai zama mai imani ba, har sau uku. Sabai suka ce waye wannan? Nabi ya ce wanda maƙocinsa bai amince sharrinsa ba, kullum yana fargaba zai iya cutar da shi. Annabi ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi cikakke shine wanda musulmai suka kuɓuta daga harshensa, ba shi da sakin harshe da baƙaƙen maganganu akan ƴan uwansa musulmi, da kuma hannunsa, baya daga hannunsa ya cuci wani. Kai hatta wanda ba musulmi ba, musulunci ya nuna a kula da haƙƙinsa. Annabi ya ce ni zan masa lauya, duk wanda ba musulmi ba da wani zai cuce shi, ni zan masa lauya ranar gobe kiyama. Nabi ce man qatala mu'ahadan aw intaqasahu aw kallafahu fawqa taqatihi aw akhadha minhu shay'an bighairi tibi nafsin fa ana hajituhu yawm al-qiyamah. Nabi ya ce duk wani wanda zai kashe wani kafirin da ake zaman lafiya da shi, ko ya ainihin tauye masa haƙƙinsa, ko ya ɗora masa abin da ya fi ƙarfinsa, ko ya karɓi wani abinsa ba da daɗin rai ba, annabi ya ce fa ana hajijuhu yawmal qiyama, ni zan yi ma wannan kafirin lauya ranar gobe kiyama. Ni zan tsaya in yi rigima wajen ba shi kariya da nemo masa haƙƙinsa. Saboda haka aminci wani abu ne da ɗan adam yake nema, kuma kyautatawa da yawan ayyukan alkhairi su ne suke zama matakin samun zaman lafiya a duniya da lahira. Man ja'a bil hasanati falahu khairun minha wa hum min faza'i yawma idhin aminun. Allah ce wanda duk ya zo da kyakkyawan aiki to yana da mafi alkhairi daga wannan, kuma za su samu aminci daga fargabar ranar gobe kiyama. Allah subhanahu wataala ya ba mu aminci da tabbatar mana da zaman lafiya. Ubangiji subhanahu wataala ya kawo mana ɗaukinsa cikin duk abin da ya fi ƙarfinmu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala shugabanninmu waɗanda suke tsaye bisa ga aiki da Allah subhanahu wataala ya ɗora a wuyansu, suke bakin ƙoƙarinsu, Allah ya dafa musu, Allah ya dafa musu, Allah ya shiga cikin sha'aninsu, Allah ya sa musu hannu a cikin lamuransu. Waɗanda Allah subhanahu wataala ya ɗora musu nauyin al'umma suke wasarere da shi, suke wasa da shi, Ubangiji subhanahu wataala ya dawo da su bisa ga hanya. Allah ya haɗa su da masu ba su shawara na ƙwarai, Allah ya nuna musu daidai ya ba su ikon aikata shi. Ubangiji subhanahu wataala ya haɗa su da bitanatin saliha, mashawarta nagari waɗanda za su tunatar da su idan sun manta, za su taya su, su taimaka musu idan sun tuna. Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu shugabanni nagari waɗanda suke jin tsoron tsayuwa gaba gare shi ranar gobe kiyama, wanda suke jin tausayin talakawansu, waɗanda suke jin tsoron tsayuwa gaban ga Allah subhanahu wataala ya musu tambaya game da nauyin da ya ɗora a wuyansu. Mu kuma Allah ya ba mu juriya da haƙuri da ya musu biyayya cikin abin da bai saba wa Allah ba. Da wannan kalmomi ne nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.